Masu iya magana suka ce shekara kwana, kuma kwanci tashi sashin Hausa na DW ya cika shekaru 60 da kafuwa. A wannan shekaru 60 ɗin mun kawo muku masu sauraron mu sahihan labarai, shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa gami da ilmantarwa. Albarkacin cikanmu shekaru 60, a yau shirin Gaskiyar Magana za mu tattauna ne da masu sauraronmu wanda suka jima suna bibiyar wannan tashar. Za mu ji wani irin alfanu wannan tasha ta kawo ga rayuwarsu, wani ci gaba, me suka koya, menene suke son gyaran da suke son mu yi. Kuma muna tare da Abubakar Sa'ad Ganye, wani matashi da ke Najeriya, akwai kuma Khadija Ismail Ahmed, matashiya da ke Najeriya da suka jima suna bibiyar sashen Hausa na DW. To malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barkanmu dai da wannan lokaci.
Barkanki dai.
To madalla, Abubakar Sa'ad Ganye, idan na fara da kai, kana daga cikin masu sauraron DW Hausa bil haƙƙi da gaskiya. Duk wanda ke bibiyan ka a kafafen sadarwar zamani sun san kai na gida ne. Ya zuwa yanzu, menene za ka ce ya ƙarfafa maka gwiwan irin abin da kake yi na bin wannan tasha?
To alhamdulillah, kamar yadda kika sani, Deutsche Welle ɗaya ce daga cikin kafar watsa labarai mafi girma a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. Daga cikin abun da ya ƙarfafa min gwiwa a kafar Deutsche Welle bai rasa nasaba da yadda ita tashar Deutsche Welle a kullum take duƙufa domin ganin cewar ta kawo wani abu sabo ga masu saurarenta. Idan na ce wani abu sabo shine a kullu yaumin idan ka buɗe tashar Deutsche Welle, kafin nan ka rufe tashar Deutsche Welle sai ka ƙaru da wani abu na ilimi, walau na zamantakewar duniya ko na abin da ya shafi ko kasuwanci kake yi ko kuma ɓangaren kiwon lafiyanka da dai sauran batutuwa daban-daban na rayuwa da ya shafi mutum kai tsaye. To in dai ka kama tashar Deutsche Welle ta hanyar waɗannan shirye-shirye da suke kawo masu sauraren su a kullu yaumin, to wannan zai sa tashar Deutsche Welle ta shiga ran koma waye ne da zai in har ya ba da kunnen shi ga Deutsche Welle, to ba zai so kuma ya kau ya nesa da a tashar Deutsche Welle ba, sakamakon duk abin da ka san kake nema a duniya za ka same shi a tashar Deutsche Welle. Kowane irin ilimi ko ƙaruwa kake nema da shi. In ma kai matashi ne, akwai ta inda Deutsche Welle ke tafiya da kai. Idan ma kai dattijo ne mai shekaru da yawa, akwai ta inda Deutsche Welle ke tafiya da kai. In ma a mata ne, kuna da sashi na musamman da Deutsche Welle ke tafiya da kai. Idan ma kana koyon aikin likitanci ne a makaranta, akwai ta inda Deutsche Welle ke taɓo rayuwanka kai tsaye. Duk wani abun, in kai manomi ne, akwai ta inda Deutsche Welle ke yi da kai. Idan kai ɗan kasuwa ne, akwai ɓangaren da Deutsche Welle ke yi da kai. So duk wani ɓangarori na rayuwa da ka sani ko ina ne, to Deutsche Welle na tafiya da kai kai tsaye. To wannan shine sirrin yadda za ki ga Deutsche Welle, ba ma ni ba, dukkan mai sauraron Deutsche Welle, Deutsche Welle na ran shi. Sakamakon yana ji idan an zo sashen shi sai ji kamar Deutsche Welle da shi take yi. To wannan kusan shine babban abun da ya sirrin da zai sa duk wanda ke jin Deutsche Welle zai kuma ƙara kusanci da Deutsche Welle, ganin cewar a kullum ma'aikatan Deutsche Welle ƙoƙari suke su ga cewar sun kawo wani abu sabo ga mai sauraro wanda kuma zai ƙaru da shi a kullu yaumin, kuma zai ci gaba da ƙaruwa da shi a kullu yaumin.
Haka Abubakar, ina son na ƙara maka. Duk wanda ya ji wani abu daga Deutsche Welle ba kamar da shi ake ba, da shi ake yi. To kafin na dawo gare ka, zan je gurin Khadija.
Eh, lallai.
Khadija Ismail, ke ma kin jima kina sauraron sashen Hausa na DW. Ya zuwa yanzu menene zaki iya cewa kin ƙaru daga gare mu?
To gaskiya ya zuwa yanzu zan iya cewa na ƙaru da abubuwa da yawa, domin DW na daɗe, ko in ce tun ina ƙarama na taso a gida na ga iyaye suna kunnawa domin sauraron labaran ku da wasu abubuwa da suke jan hankali.
Faɗakarwa da kuma duk abin da yake damun ɗan adam a rayuwa, za ka ga Deutsche Welle tana faɗa, kamar musamman ɓangaren mata, irin abubuwan da mata za ki ga suna yi, ko ɓangaren sana'a, ko ɓangaren yadda za ki mai da hankali wajen karatu, yadda ilimin karatunki zai amfanar da wani na ƙasa da ke. Wa'innan abubuwan suna jan hankali wanda har ya kai yanzu ni da kaina ina iya bibiyar ku ta kafar sada zumunta ta ko'ina domin sauraron labaran ku masu jan hankali ba kuma su faɗakarwa a koda yaushe.
Abubakar, idan na dawo gare ka, daga cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa, wanne ne ɗaya ko biyu da zaka ce ya fi ƙayatar da kai?
Gaskiya zaɓi shiri a Deutsche Welle da zai zama shine a kaman bakan damiyarka, gaskiya zai ba wa mai sauraro wuyan zaɓen guda biyu kaɗai, sai dai kawai a ya zaɓa biyu ba don sauran ba su can gaba ba ne. Kin ga akwai shirin nan na Taɓa Ka Lashe. A gaskiya shirin na Taɓa Ka Lashe a shiri ne da yake da ƙayatarwa sosai, ganin cewar shiri ne da yake dubo al'adu na mutane daban-daban a duniya, wanda kamar yadda taken shi ne yake shi da ke duba al'adu, addinai da ma zamantakewa tsakanin al'ummomi daban-daban. To wannan shirin a kowane jinsi, kowane ƙabila kake, kowane addini kake, wannan shirin yana tafiya da mutum da dukkan masu bin waɗannan ɓangarorin.
Mm.
To shirin Taɓa Ka Lashe gaskiya yana jan hankali na. Sannan akwai shirin Ra'ayin Malamai, wanda wannan shiri ne da duk lokacin da aka yi wannan shiri ba za ka tashi ba sai ka tashi da wani ƙaruwa da kai a ciki na ƙwararrun masana da Deutsche Welle take kawowa cikin wannan zauren, da ma irin yadda su ma cikin ma'aikatan suke da ilimi da ƙwarewar da za su iya ba da bayanai kan dukkan abubuwan da ke shige wa mutane duhu. Wanda shiri ne da musamman da ake yin shi wanda aka ba su dama in a lokacin da ake labaran duniya ne, yadda labari yake haka dole za su karanta mai sauraro. Amma a nan an zo an ce ra'ayi na malamai, wataƙila akwai wani abu da yake damun su da suke so su bayyana shi, wanda a wannan zauren ne ba suka samu dama su faɗe shi ra'ayinsu kan wannan abun. A wannan lokaci mai sauraro kuma yakan ƙaru da wannan abu. Kamar yadda na ce, shirye-shirye da yawa ne wanda suke ƙarar da mai sauraro. Kuma kin ga Ji Ka Ƙaru, daga lokacin da aka fara Ji Ka Ƙaru a tashar Deutsche Welle, ina ga wataƙila amma wai bata sani ba ma, ta san irin gudunmawar da ta bayar a nahiyar Afirka a shirin Ji Ka Ƙaru wanda ake yi a harsunan nan shida, wanda ya taka rawa wajen kawo zaman lafiya a tsakanin ƙasashen, wato al'umma da ke yankin Afirka.
Mm.
In baki manta ba, kafin shirin Ji Ka Ƙaru akan fama da rikicin ƙabilanci, akwai batun rikicin hauhawar baƙin haure zuwa nahiyar Turai, akwai maganan a aurar da yara ƙanana waɗannan.
Mm.
To dukkan waɗannan ba abin da tashar Jika, wato shirin Ji Ka Ƙaru bai kawo ba. Ta wasan kwaikwayo ne, amma idan kana sauraron shi a wasan kwaikwayo ba wai don ka ji ka yi nishaɗi ba, akwai wani abu, akwai wani saƙo ne da yake ɗauke da shi, wanda suke da manyan-manyan ƙwararrun marubuta da suke iya tsara labarin da zai zamana ya ilimantar da masu saurare su fahimci cewar fa abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne, wanda idan na samu dama zan iya faɗo waɗansu daga cikin maudu'an Ji Ka Ƙaru da suka ƙara wayar da al'umma a nahiyar Afirka, musamman shirin da suka yi na batun baƙin haure zuwa nahiyar Turai. A gaskiya wancan shirin ya taka rawa sosai, ganin cewar a ya zo daidai ne da lokacin da ake fama da rikicin masu ƙetarawa kogin Baharum ɗin nan da ake yawan samun mace-mace.
Mm.
A daidai wannan lokacin shirin Ji Ka Ƙarun ya zo daidai ne da lokacin da ake wannan ƙoƙari, idan ba manta ba har aka yi wani taron da ta kai ga Tarayyar Turai ta zo ta yi zauna da shugabannin gwamnati a nan Afirka, a musamman a ƙasashen da ake ƙetarawa a je Turai, domin cewar a daƙile wannan kwarara da ake yi.
Haka.
Tashar Deutsche Welle tana cikin wanda suka taka rawa a wancan lokacin wajen ganin an tsaida wannan abun. Ga maganar rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya. A shirin Ji Ka Ƙaru duk mai sauraro ya san an kawo wani sashi da ya wayar da kan mutane kuma aka samu maslaha.
Mm.
Ga su nan da yawa wanda ba lokaci akan Deutsche Welle an ce za a yi magana, abu da yawa ne.
Gaskiya Abubakar, kai mai sauraro ne na haƙiƙa. Khadija, ke ma in na miƙa wannan tambaya gare ki, daga cikin shirye-shiryenmu wanne ne za ki ce Ya fi ƙayatar da ke da ba kya bari ya wuce ki, kuma ko ya wuce ki sai kin nemi yadda za ki samo shi ki saurara?
To gaskiya ni shirin da ya fi burge ni shine musamman ma labaranku. Ko da a ce na yi missing ɗin labaranku lokacin da kuka yi shi, nakan mai da hankali in ga na nutsu na samu waje ni kaɗai, na je na bibiya duk irin labaran da kuka sa. Domin duk labaran da za ku sa labarai ne masu jan hankali wanda kuma gaskiya ne ba a samun kuskure kamar sauran jaridu wanda za ka ga wasu suna faɗar ra'ayinsu ne. Ko kuma kuna saka labarai ne wanda ba kwa cire ra'ayi ko kuma siyasa, kana wannan ɓangaren ko kuma ina wannan ɓangaren, a'a zan karkata ga wannan ɓangaren. Kuna yin aikin ku ne yanda ya kamata. To musamman gaskiya labaran ku sun fi jan hankali na, kasancewar duk abin da mutum yake nema ya sani a duniya baki ɗaya zai samu idan har ya zo DW. Sannan kuma da kuma shirin mata.
Shirin?
Shirin matasa da shirin matasa.
A haka eh.
Wato ina bala'in son shirin matasan nan domin ba na son na yi missing ɗin shi gaskiya. Idan har na yi missing ɗin shi to ina bibiya in ga saboda akwai abubuwan da yake faɗakarwa zan yi amfani da shi har wanda ni ma zan iya ba wani labari. Ai a DW na ga an yi magana akan kaza da kaza, in na ga wata tana hali irin wannan to zan iya baki shawarar cewar ke ma ki kasance hakan ma, saboda idan kika kasance hakan wata rana ke ma za ki cimma abin da kuma sanadiyyar ki baki san wanda zai ci gaba ba ko kuma zai samu wani abubuwa na rayuwa a sanadiyyar wannan faɗakarwar da kika yi mishi, saboda ke ma ai faɗakarwa kika gani kuma har kika yaɗa. To da kuma irin stikan ku da kuke sakawa suna jan hankali na sosai, da kuma irin yadda za ku bayyana, mutum ya bayyana irin waƙoƙin da yake so haka, to suna jan ra'ayina sosai waɗannan abubuwan da yawa da dai sauransu wanda ba sai na faɗa gabaki ɗaya ba.
Idan na fahimce ki sosai Khadija, kina bin mu ta kafar sada zumunta sosai sosai.
Gaskiya a da a shekaru a baya lokacin da bani da waya, idan a gida an kunna rediyo ni ma nakan zama in zauna ɗan saurari wasu abubuwan da dama. To amma da ya kasance yanzu ina da waya a hannuna, komai naku ta waya nake iya samun shi ba tare da na yi missing ba. Ko da na yi missing daga baya zan je in saurara, wanda zan gani in gani, wanda zan ji, wanda zan karanta kuma in karanta yayi min amfani. Idan ina son tabbatar da cewar an yanke hukunci a kotu kaza ko kuma ɗan siyasa kaza yayi kaza, to idan na shiga DW zan samu duk abin da nake so ba tare da ɓata lokaci ba. To gaskiya wa'innan na sahihan labarai.
Sahihan labarai. Abubakar Sa'ad Ganye, idan zan iya tambayar ka yanzu haka me kake yi?
A yanzu haka ina aikin jarida ne a nan a jihar Adamawa a Najeriya. Wataƙila ko wannan shi ne kike nufi a tambayan da kika yi?
Eh, shi.
Yawwa, to aikin jaridar da nake yi shi ma idan muka dawo baya, shi ma kusan tashar Deutsche Welle na daga cikin abun da ya sa min sha'awar aikin jarida. Domin tun tashi na duk wanda ya san ni tun a unguwarmu ma, a inkiyan da ake mini ma architect, ma'ana mai zane-zane. To da farko zanen gidaje yawanci nake yi kuma na ɗauka har ma tsammani na ma a karatun zanen gidaje zan je na yi. To amma daga baya sai na canja wannan ra'ayi sakamakon yadda a tashar Deutsche Welle ta shige ni da kuma yadda nake jin aikinsu, sai na ji sha'awar aikin jarida. Kuma tun a lokacin da na jingine maganan zanen, to na kama wannan aikin har Allah ya zo ya sa na yi karatu ta fannin aikin jarida ba fannin zane ba. Gashi ƙarshe kuma na fara wannan aiki a inda nake aiki a yanzu. Kuma duk wani abun da nake yi dangane da aikin jarida, duk wani abun da zan yi da zai zama na ko masu saurare su ce ya musu ko ya burge su, ina mai da credit ɗin ga tashar Deutsche Welle. Wanda duk wani abun da na yi, ni sai in ga kaman ko wani abu na gaya musu wanda suka ƙaru da shi, ina ɗaukan nima na ji shi ne ta dalilin tashar Deutsche Welle da kuma yadda tashar Deutsche Welle ke bayyana mana wasu batutuwan da suka shafi duniya. Wanda idan na saurari abu a Deutsche Welle, bana tashi kuma in bar shi haka na saurara. Nakan sake komawa in ƙara zurfafa bincike kan wannan abun domin su sun kawo shi ne kaman ba su buɗe shi gaba ɗaya ba. To ni kuma nakan shiga na ƙara A kan wannan abun domin in ƙara.
To kamar Abubakar na fuskantar matsala ta intanet, amma yanzu zan koma ga Khadija. Khadija, kin ce tun kina yarinya kike sauraron DW kuma kin bayyana mana irin shirye-shiryen da ba sa wuce ki. Yanzu haka wani irin aiki kike, ke ma aikin jarida kike yi?
Gaskiya ne, kamar Abubakar ɗin ce, ni ma aikin jarida nake, wanda kuma abin da ya ja hankali na na fara aikin jarida shine kamar zan iya cewa tun ina ƙarama idan ina sauraron rediyo sai in ga abin yana burge ni, to da ma ni ma zan zama haka. To wannan abin ya sa ni na dage a makaranta har da na gama makaranta zan tafi university, kawai na ce ni ina son in karanci mass communication. Ni ma ina son in zama 'yar jarida kamar ku, domin gani nake aikin jarida aiki ne mai wahala, amma kuma aiki ne wanda yake taimakan al'umma.
Mm.
Kuma aiki ne kusan za mu iya cewa ke siyar da rai.
Mm.
To abin da ya ja hankali na kenan ya sa har na zama ni ma 'yar jarida, musamman ma yanda nake ganin ma'aikatan DW da kuma BBC suna ɗaukar hankali na sosai. Sai abin yake ban sha'awar ya za a yi ni ma in kasance kamar su. To hakan ya sa na dage har ya kai ga abin da ake so a cimma, gashi kuma an cimma ana ciki. Sannan daɗin daɗawa kuma a koda yaushe gaskiya in ina neman rahoto ko labari wanda zan yi report a kai, to zan shiga DW, zan yi bincike akan report ɗin da suka saka ko in ce labaran da suka yi, to zan iya wani abu ciki wanda ni ma zan iya ƙirƙirar nawa labaran da zan yi a inda nake aiki.
Mm.
To kin ga an ce yaro daman da sannu sannu yaro tashi. To a hankali sai ka ga abin ka samu nan gaba.
Haka, haka. Dukkaninku, dukkaninku, haka dukkaninku DW ina mai muku sanar da ku DW na matuƙar alfahari da ku. A ce yau saboda DW dukkaninku yau kun zama 'yan jarida, babu wanda ya san irin gudunmawar da za ku ba da a nan ba da jimawa ba. Abubakar Sa'ad, idan na sake maida ka ga tambayar mu ta baya, ka ci gaba daga inda ka tsaya, kamar ka samu matsalar network.
Eh, lallai. To sannan a dalilin tashar DW sannan na fara sha'awar ma ƙasar Jamus baki ɗaya.
Mm.
Saboda Deutsche Welle a Jamus take. So wannan sai yasa kuma nake to idan ka so mutum, aka ce ka so uwa, ka so ƴarta ake cewa.
Mm.
To idan Deutsche Welle, to ai Deutsche Welle a Jamus take. To bari ma in san komai game da ma ita ƙasar Jamus ɗin baki ɗaya, wanda na fara da tashar Deutsche Welle, wanda ma ba sashin Hausa ba, amma Deutsche Welle baki ɗaya muka fara koyon harshen Jamusanci a wannan tasha.
Yanzu kana jin Jamusanci?
Daga harshen Jamusanci na ƙara. Eh, gaskiya ba zan Jamus yanzu zan iya tambayan mutum irin kwatancen wuri, zan iya a ɗan ƙaramin hira ɗin nan dai, introduction, wannan duka nakan yi da.
Za ka iya gaya mini kalma guda biyu da Jamusanci?
Na zauna dai da yare na ina dai.
To Abubakar dai yanzu da alama network yana mishi matsala. Idan na dawo gare ki Khadija, daga shirye-shiryenmu yadda muke gabatar da shirye-shiryenmu a baya da yanzu, kin jima kina sauraron mu, da yanzu wani irin ci gaba za ki iya cewa an samu? Shin kin fi son yadda muke shirye-shiryenmu a baya ko kuma kin fi son yadda muke yi a yanzu haka?
Gaskiya an samu ci gaba tsakanin baya da yanzu, domin ko da yaushe daman akan samu canjin rayuwa.
Mm.
Za mu iya cewa yanzu shirye-shiryen sun fi irin salo na daban-daban da kuma kiliya, za mu iya cewa yanda suke fita sosai ba kamar yanda yake a baya ba. Ko kuma wasu abubuwan da aka saka su a baya da ba a yi.
Mm.
To kin ga duk an samu ci gaba.
Mm.
Kuma muna fatan nan gaba DW ta kawo wasu abubuwan da suka fi na yanzu wanda za a ci gaba da amfana, kuma Kafofin sada zumunta, ko mu ce kafofin sadarwa, za su dinga kwaikwayo da ku domin ganin su ma cewa suna irin waɗannan abubuwan da suke. Sau da dama kafofin yaɗa labarai wasu da ba su san su yi abu live ba ko kuma wani abubuwan, amma kasancewar yanda aka ga kuna yi har ya sa wasu za ku ga da yawa labarai ne in za su yi za su saka live, in program za a yi za a saka live, in report za a je a ɗauko a wani wajen mai nisa za a saka live. To wanda kin ga duk koyi ake yi da ku, irin abubuwan da kuke yi ya sa har wasu suke watching su ma.
Muna tafiya da zamani kenan. Muna tafiya da zamani.
Yauwa, kuna tafiya da zamani, zamani ya tafi haka kuma kuke tafiya.
To madalla. Kafin Abubakar ya sake dawowa, Khadija, wace shawara kike da ita ga DW Hausa domin ganin cewa mun inganta abubuwan da muke yi da sashen Hausa na DW da ma ma'aikatan gabaki ɗaya?
To shawara ta To shawara ta ita ce a nan a dage. Daman dai kun dage ko da yaushe, to a sake dagewa a ƙarfafawa ma'aikata gwiwa wajen ganin cewar sun dage suna kawo duk abubuwan da ya kamata wanda al'umma za su amfana, duniya ma ta amfana da su, wanda ko da ranar gobe kiyama ne mutum zai tadda irin kyawawan ayyukansa da ya yi, zai je ya tadda abinsa. Kamar yadda na gaya miki a baya, shi ɗan jarida a koda yaushe aiki ne yake cikin hatsari. Zai iya yin wani ije rahoton wanda zai kasance akan gaskiya a nemi a salwantar da rayuwarsa. To kin ga idan hakan ta kasance shi ya iya rataya akan wanda suka kashe shi, kuma duk yana aiki ne saboda al'umma. Shawarar da zan ba wa DW shine ma'aikatan ku kuna ƙoƙari gaskiya 100%. Kuma ya kamata a ce a dage sosai, sannan kuma a kawo mana wasu tsarukan, ko kuma mu ce a zamani yanda kuke tafiya da zamani, nan gaba a ce ana samun abubuwa fiye da yadda muke samu a yanzu.
Haka, to madalla Khadija, mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce miki, DW Hausa na alfahari da ku, kuma yadda kika ce mu dage, insha Allahu za mu ƙara dagewa sosai, kuma ku dage sosai. Mun gode sosai. Ba mu sami Abubakar Sa'ad ba, kamar bai samu dawowa ba. Ina ganin da haka za mu kammala wannan tattaunawa. Khadija, mun gode. Abubakar Sa'ad ma mun gode da tashi gudunmawar gabaki ɗaya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi ke cewa mu kasance lafiya daga nan Bonn.